Ba su gaji ba. Amma yanzu za mu zo mu ƙara faɗa la ya'lamul ghaiba illa Allah. Akwai ɗan da zai magana yanzu? Babu, sun gaji saboda jahilci baya nasara. Ilimi ne kawai ke nasara. Kuma da rashin kunya fa yanzu su irin wayannan mutanen in za ka wuce din fa yanzu sai a ce kai ga waɗannan masoyin annabi. Kai da saboda kiyayya za mu ja aya Allah ka ce ƙarya ne.
Haka suke.
Kuma yau kai ne kake cewa ya gama lafiya masoyin annabi. Ko uwarka sai ta faɗa mu masoyin annabi ne. In ta ki faɗa ma za a nuna maka ranar kiyama. Wallahi mu masoyin annabi ne. Na yadda da Allah, na yadda da annabi Muhammadu, wallahi ina son annabi. Ba mu ina to kai rantsai mana Buhari. Wallahi muna son manzon Allah.
Gaske.
Buhari na kwatanta irin wannan abubuwan. In na rantse sai ya zo a na biyu. Baya ɗaga kafa. Haka ake so Buhari.
Gaske.
Duk sannan na rantse na ce wallahi ina son annabi, sai ya ce wallahi muna son annabi.
Lalafa.
Wannan shine magana. Abin da zai nuna wannan shine aiki. Dan haka duk ran da wani izo yayi ta'addanci kamar Allah kenan. Wato Allah shine san gaibu malam. Satin da ya wuce ne ya kamata a ce da mun san gaibu. Da sai mu bayani wasi'i akan maganar iyayen annabi da makomarsu. Da muka ɗauko magana hadisin ko muka ce eh hadisi ne sahihi akan tsarin, akan sharaɗin da malamai suka tabbatar, kuma ya inganta ba wani illa a cikinsa. Amma ku gane fa ba da sai na Abdullahi ake ba. Muka ce ka gane cewa a siyakin Qur'ani ma an Allah ya ce wa iz qala kaza li abihi azara, li abihi azara, abihi azara, amma abihi azara babansa ne mahaifi, amminsa ne. To wannan hadisi ma inna abi wa abaka tana magana ne akan wa ammin annabi wa Abu Lahab, wanda Allah ya tabbatar da Qur'ani ke cewa tabbat yada abi lahabin wa tab. Ko ma agna anu malu ma kasab sayasla naran. To shine dan wutan ai. Amma sai Abdullahi ya tabbata Allah ka cikin Shehi Muhammad al-Amin al-Shinqiti, wanda yanzu akan tafsirinsa muke nazari. Shi ya fitan kafa cikin ahlus sunna. Dalilin sa ahlus sunna sun fi miliyan 1 wanda suka sauka da kan wacce aqidar a cewa iyayen annabi kaza kaza. Kai tsaye raddi ga Husaini da Husaini. Billahi alladhi la ilaha illa huwa Husaini. Husaini in ya mutu a wannan yanayin dan wuta ne shi. Saboda yana cikin mutanen da ayar Allah ta daure. Aya ta daure ka zaka fita ne? Bari ka ji dalili. Duk wanda yake cewa iyayen annabi dole a yadda suna wuta, wallahi tallahi ya cuci annabi. Kuma duk wanda ya cuci annabi Allah ce wallahi sai ya ma azaba. Aka ramaka Allah mai Allah ce
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
صدق الله العظيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. Da Allah yanzu kamar ni ɗin nan da nake ɗan ƙarami a duk duniya, ni ne ƙarami. Misali ni ne ƙarami a duniyance, a addini ni ne ƙarami, ni ne kuma ba. Kawai ka zo ka tare ni ka ce wai iyayena suna wuta, sarran kwanta ma ballantana ka taɓa iyayen Annabi Muhammad. Husaini za ka zama ɗan wuta. Ga aya nan Allah ya tabbatar da Husaini da kai da masu faɗin irin wa'annan maganganun kuna cutar da manzon Allah ne. Allah ya ce kula ananu ne, Allah ya la'anci ka Husaini sai dai in ka tuba. Kar ka ƙara fitowa ka ce wai ka zo ka ce kai ne kafiri. Ka kalli sai na Abdullahi da sai da Amina, sai da Amina, ka ce wai su ne, wai kana faɗa wai magana wai ilimi ne ai, kai jahili ne. Ka je ka karanta Adwa'ul Bayan, Adwa'ul Bayan na Shehi Muhammad Al-Amin Al-Shinqiti rahimahullah, Allah ji kansa ku ci amin. Yace Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kuɓutar da iyayen manzon Allah Wanda duk mai imani nan yake, mu ma annan muke wallahi. Kuma wannan shine ahlus sunna na ƙwarai, wanda zai girmama mahaifin manzo. Kai ba fa mahaifin annabi ba, ƙasar da annabi ta kafa muna girmama ta ba. Sai iyayen da Allah ya zaba ya haifi annabi ta tsakaninsu, ka ce wai su ne yan wuta. To wallahi duk wanda ya faɗi wannan, a ce in ya mutu shine dan wuta, saboda a ƙarshen aya Allah ce wa a'adda lahum azabun muhina. Allah ce ya zanaji azaba ta wulakanci ga masu cutar da annabi Muhammad. Da haka wannan matsalar da Husaini ya karanta saɓani ce wallahi, kuma matsala ce mushkila, wato matsala ce matsala ga musulunci gaba ɗaya, kuma matsala ce imtihaniya, jarrabawa ce akan al'umma kaf. Wannan hadisi ina biwa baka jarrabawa ce akan al'umma annabi duka, wani izami wani izami. Da haka mu muna ɓangaren karrama manzan Allah da girmama shi da jin nauyinsa. In ba su iya ba mu ba tunanin za mu iya shiga. Muna ana cikin rayuwa ana sabo, kai har kana tunanin wai kai musulmi ne, kana nan furawa kana cewa wai su kafirai ne, to kai ne kafiri. Dr. Hussein kai ne kafiri, amma a cikin taushin murya ka koma ka karanta Adwa'ul Bayan. Wanda malami ne wanda aka yi masa shaida kan tafsirin Alqur'ani bil Qur'an, kuma aka yi masa shaida yana da istiqama akan sunnar manzon Allah. Ka fiya a hankali ka je ka istighfari, kuma da kai da waɗanda suke goyon bayan ka akan irin wannan, wallahi kuna kan halaka babba. Kuma da yawan malamai, Imam Nawawi da izo kan wannan kalmar, da izo kan wannan gabar, wallahi dan Yahuda sai dajiya kawai, sai kwana ikwana bakin me ake cewa linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ba a tattauna matsalar nan, za ka ja kanka bala'i. Ai ka siffanta annabi, ka girmama shi, ka ba tarihin sa kan dukkan abin da zama cika ne shi ba ta waya ba, kuma ka ba da tarihin annabi da mahaifan manzo Allah akan abin da zama daraja ne, ba kaskanci ba. Da haka mahaifan manzo Allah salimai ne. Kuma har duk wanda Allah ya nufi shi da rahama, zaka ji ko ya tattauna matsalar in abiyo a baka baya ta biyu sun tuba. In suka tauna ɗaya aka yi musu ca, sai su koma su karatu, suna gane eh laifi ne. Kwanan nan ana cewa za a shari'a da wane ne, yace ai tsohon karatu ne, ashe kenan yanzu ba zai iya ba. Yace ai tsohon karatu ne, ashe yanzu ba zai iya ba. Ya gane kenan. Da haka duk wanda ya wuce irin wannan matsalar to kai koma kanta. Jama'a, abin da yake shine abin da ya zama cewa shine tsira, ka tsaya kan cewa iyayen annabi alil fatara ne. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Kuma Allah a cikin surati Yasin sai ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun. Kaga Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina da wannan ayar litunzira qauman. Shi manzon Allah an sauka mana Qur'ani ne litunzira qauman, dan ya mai dan yayi wa'azi ga mutanen da ma unzira aba, wanda iyayensu ba a aiko musu da annabi da zai musu wa'azi ba. Allah bai aiko musu da annabi da zai musu wa'azi ba. Da haka ku ƴaƴan mutanen da ƴaƴan ahlul fatara da ku ake yau, ku ne gargaɗi ya zo gare ku. Duk wanda in zamanin da annabi aka aiko shi da annabta da shi ake, in ya bi annabi ya kubuta, in ya kauce ya halaka. Allah ya samu dace, Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Assalamu alaikum.